أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yi wa 'yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙare mu lafiya. Marasa lafiya mu duk inda suke, ya Ubangiji Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min Kulli Da'in Illa Sam. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi, ko a kira ko a yi magana ta WhatsApp, wato 080 38 95 74 88, 080 38 95 74 88, ko kuma 090 62 17 61 53, 090 62 17 61 53, ko kuma ku zo kai tsaye. Muna Najeriya, a Kano State, a kasuwar Tarauni. Idan ta jikin gidan Bello Maitama za ka biyo ko za ki biyo, akwai wani store ana ce da shi Lele Store, jikin wato Madalla Suya. Ana gota wannan guraren da muka ambata, akwai wasu masu saida doya, dankali. Kuna zuwa nan aka kira ɗaya daga cikin waɗannan lambobin, insha Allah muna nan dab da su. Biiznillah ta'ala za a fito a tarbe ka, a ƙarasa da kai ko a ƙarasa da ke. Idan kuma ta Maiduguri za ka biyo ko za ki biyo, kina karyo kwanar ko kana karyo kwanar, akwai wata ƙatuwar plaza, wato ana ce da ita wato Hamisu Abba Sumaila. Kuna gota ta nan, akwai wani Marsat Store, wani ƙaton store nan. To jikin Marsat Store, tamu plaza tana nan, ana ce ita Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan a Block 4C, Rahama Dubai Shopping Complex. Insha Allah aka zo nan gun, kuna kiran ɗaya daga cikin wannan lambobin, za a fito a tarbe ku, a saurari bayananku. Idan shawarwari ne za a baku, idan ya kama a haɗa muku da magani. Yan uwa masu albarka, kar dai a manta a yi subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shirye masu albarka da zarar mun ɗora. Wato makon da ya gabata mun yi magana akan abin da ya shafi wato alamomin kansar bakin mahaifa, wato fibroid a turance, a kuma larabci ana ce da ita sarɗanu unuƙin rahim. A wannan mako insha Allah za mu yi magana akan abin da ya shafi wato abubuwan da za a nema ga wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jarrabe shi da wannan ciwo, abubuwan da zai nema ya haɗa. Ga wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jarrabe shi da wannan ciwo, ga abubuwan da za a nema a haɗa, namiji ko mace. Kamar yadda al'adar shirin take, muna bincike ne mu zaƙulo cuta da dalilin da ya haddasa cutar da alamomin cutar da kuma hanyar da za a bi idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jarrabi mutum da ita, yadda za a bi a warware wannan matsala. To a wannan mako, kamar yadda muka saba, mun gama abin da ya shafi wato bayani akan kansar bakin mahaifa. Yanzu kuma insha Allah za mu yi magana akan abin da za a nema a haɗa. Da haka 'yan uwa masu albarka, kar a yi ƙasa da gwiwa, a yi ƙoƙari a samu biro da takarda a rubuta wannan magunguna wanda za a nema a haɗa. Idan kuma kana buƙatar haɗaɗɗe, shi ma insha Allah za a iya samu, kuma za mu iya kai maka duk inda kake ko duk inda kike, amma ku za ku biya kuɗin transport. Wato hanyoyi ne guda biyu za mu gaya muku. Hanya ta uku, akwai maganin a haɗe, gashi akwai a haɗe, insha Allahu ta'ala in ana buƙata za a iya tura duk inda mutum yake, bi'iznillahi ta'ala. Wato hanya ta farko, hanyoyi ne guda biyu zuwa uku, amma a dunƙule biyu ne, a rarrabe uku. Wato Hanya ta farko da ta biyu duk abu ɗaya ne, sai dai maganin kala biyu ne. Hanya kuma ta uku daban ne. Wato abubuwan da za a haɗa, wato almukawwinat li tu'alij amrad as-sartan unuq rahim, wato abubuwan da za a nema a haɗa domin a magance wato cutukan da suka shafi wato kansar bakin mahaifa. Abubuwa ne guda bakwai, amma guda biyar su za a haɗa gu ɗaya, guda biyu kuma daban za a yi bayanin su insha Allah. Na farko akwai za a samu kilo asal nahal asali, amma in sun samu ne a samu wacce take da sidir, magarya, garin magarya a ciki. Kilo 1 na zuma mai haɗe da ganyen garin magarya. Sai kuma na biyu, wato a samu nisfu kilo saum, a samu rabin, wato rabin kilo na tafarnuwa garinta. Sai abu na uku, a samu nisfu kilo basal, a samu kuma rabin kilo na ruwan wato tafarnuwa, ruwan tafarnuwa, ruwan albasa, amin, a yi haƙuri da Allah, nisfu kilo basal, wato a samu ruwan wato albasa, ruwan albasa rabin kilo, ruwan albasa rabin kilo. Na uku kenan. Sai na huɗu, sai a samu rubu'u kilo habbatul baraka matsuhuna, za a samu 1/4 na garin habbatus sauda, 1/4 na kilo za a samu na wato garin habbatus sauda. Sai wa'innan ‘yan uwa masu albarka. Sai abu na biyar shine a samu wato ithnain ƙarura min zaiti kabar luhutu, za a samu wato kwalba biyu na man kifi. Na'am. Wannan shine zaiti kabar luhut, wato man kifi. Za a samu kwalba biyu nasa. Ga yadda yake a ciki. An gan shi? An gan shi, zaiti kabad hut. An gan shi? Zaiti kabad hut. Idan aka samu wannan, ‘yan uwa masu albarka, sai a haɗa su gu ɗaya. Idan aka haɗa gu ɗaya, sai a haɗa. Ga yadda za a yi amfani da shi. Ɗariƙatul ijal makawunat shine takhlutu jami'il maqadir sabiqa. Na'am. Wato takhlutu jami'il maqadir sabiqa ma ada murra wal hantit. Wato za a haɗa wa'innan abubuwan da suka gabata guda biyar nan, wato zuma, tafarnuwa, ruwan albasa, garin habbatu sauda, man kifi kwalba biyu. Idan aka haɗa su gu ɗaya, za a cire, wato akwai mur, akwai hantit, za mu yi bayanin su nan gaba. Khalɗan jayyidan, za a haɗa, za a kwaɓa sosai. Wa tu'khazu minha milqatus kabira ala riqi sabahan wa milqa ba'd giza wa milqa ba'd isha. Wato za a sha cikin babban cokali ɗaya da safe bayan an ci abinci, sai da rana bayan an ci abinci, sai dare kuma bayan an ci abinci. Summa yu'khazu qit'atun min al-murra. Wannan haɗin, bayan an haɗa wannan, an sha wannan babban cokali da safe bayan an ci abinci, rana bayan an ci abinci, dare bayan an ci abinci. Ina fata an gane. Sannan kuma za a ɗauki wato wani yanki na mur, kowa riga ya san mur, wato wani abu ne mai ɗaci. Amma wannan da sharaɗi idan mace ba ta da ciki za ta iya amfani da wannan magani. Idan mace tana da ciki, gaskiya kar ta yi amfani da shi, ta yi haƙuri sai Allah ya sa ta sauka lafiya. Mur ɗin shi ma kar ya gaza bi hajmin habbatul alban, kar ya zamanto cewa ya gaza, kar ya gaza, kar ya wuce ƙwayar, kwatankwacin ƙwayar wato ‘ya'yan zogale ƙwallo ɗaya. Girmansa kar ya gaza haka. Ma'a qit'atin min al-haltit, tare da kuma wani yanki na haltit. Ga haltit na wani zai iya cewa ga shi dai na akwai mai ƙwaraƙwaransa, wato ƙwallonsa. An gane? Akwai ƙwallonsa.
Bari in nuna muku shi don gaba wani maybe bai san shi ba, wani kuma ya san shi. Wato an gan shi, ga yadda robarsa take, an gan shi, ga yadda yake, an gan shi, wannan shi ne. To ya yi yawa wannan, za a samu ɗan kaɗan, wato girmansa kar ya wuce bi hajami habbal adas, kar ya wuce girman adas. Wani wake ne duk wanda yake zuwa ƙasashen Larabawa kamar su Sudan, kamar su Saudiya da sauran ƙasashen Larabawa, Aljazair, suna amfani da wani adas, ana ce da shi adas, wato wani wake ne. To kar ya zama girmansa kar ya wuce girman wannan kwatankwacin wannan waken. An fahimta? Idan aka samu wannan abun guda biyu, mur kwatankwacin wannan kamar 'ya'yan zogale ƙwaya ɗaya, sai kuma wannan adas ɗin ya aka samu wato hantiti, girmansa kar ya gaza kuma kar ya wuce wannan girman waken na adas. Ga nan an faɗa a Ƙur'ani, wa adasaha wa basalaha. Sai a me ma'a ka'asin halibin, tare da menene? Kofi ɗaya na madara, kofi ɗaya na madara za a sa wannan hantit ɗin kwatankwacin adas da kuma wato mur kwatankwacin wato ƙwayar wato zogale, 'ya'yan zogale, ɗazij mahalli bil asal nahal, wanda za a zuba zuma a ciki. An fahimta? Za a zuba zuma daidai yadda mutum yake so. Yawmiyan alal riƙi sabahan, kullum mutum zai sha sau ɗaya. Bayan ya sha wancan haɗin da safe, ya karya, ya ci abinci, ya sha wannan cikin babban cokali ɗaya, to sai kuma ya zo in ya ci abinci, bayan abinci ya tsarga masa, bayan ya ci abinci can, bayan ya gama shan wancan haɗin na farko, sai kuma ya zo ya samu cikin ƙaramin kofi ɗaya na madara, sai ya sa wannan hantit ɗin da kuma mur ɗin a ciki, ya sa zuma, ya kaɗa kai, ya kaɗa, ya kaɗa kai, ya shanye. Kullum sau ɗaya, ko namiji ko mace. Amma mace mai ciki gaskiya kar ta yi amfani saboda sakamakon akwai wannan ɗaci. Allah ya kiyaye. Alal riƙi sabahan, kullum sau ɗaya. Wa yukarrar hadal ilaji, za a ta maimaita wannan shan wannan da wancan da wannan, yaumiyan, kullum sau ɗaya, hatta duna al-inqita, ba tare da mutum ne ya yanke ba. Kar mutum ya yi yau ya ƙi yi gobe. A'a, hatta tamamu shifa, har Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mutum lafiya. 'Yan uwa masu albarka, wannan shine magani. Kun ga abubuwa ne guda biyu, magunguna ne guda biyu. Wancan gashi da zuma, wannan kuma gashi yadda yake. Da haka duk wanda zai fi maka, wa'annan guda biyun abu magani ɗaya ne. Dole ka yi wancan, dole ka yi wannan. An fahimta? Kar ka yi wancan, wancan maganin kala biyu ne amma a haɗe suke. Wancan an haɗa shi da zuma, za ka riƙa shan babban cokali sau uku a ranar safe, ranar dare, bayan an ci abinci. Wannan kuma ga yadda za a yi, za a samu zuma, za a samu zuma, za a samu hantiti, za a samu mur, sannan kuma za a samu madara. Ina fata an gane. Sai an sha wancan za a zo a sha wannan, kuma duk bayan an ci abinci. Ina fata an gane. Ba da wani lokaci har Allah ya sa mutum ya samu lafiya ne. Don ciwon kansa ciwo ne mai haɗarin gaske, ba a wasa da wannan, musamman ciwo wato kansar bakin mahaifa. 'Yan uwa masu albarka, sai ɗaya haɗin, gaskiya ba lokaci, ba zan samu damar zayyano muku abubuwan da aka haɗa akan abin da ya shafi wannan wato kansar bakin mahaifa. Ga dai yanayin maganin yadda yake, an gan shi, an gan shi, an gan shi. Wannan wato maganin shi ma fibroid, wato kansar bakin mahaifa, shi ma na haɗa shi. Da haka idan mutum yana buƙata zai iya zuwa, ba wa matsala. Insha Allahu ta'ala za a iya, idan kana buƙatar haɗaɗɗe, za a iya mai haɗa ma. Ga abubuwan da kaɗan daga cikin abubuwan da ƙarin mahaifa, zafin al'ada, zubar jinin al'ada ko ɗaukewarsa, rashin haihuwa, gazawar ƙwayoyin halitta, ɗaukewar al'ada ma gabaki ɗaya, sai kuma warin gaba ga 'ya'ya mata, fitar da ruwa, Ƙaiƙayin ƙuraje da sauran duk wasu cutukan da wato farjin mace ke samu, insha Allahu ta'ala in dai aka yi amfani da shi ma wannan magani za a samu abin da ake so da izinin Allah ta'ala. Shi wannan gaskiya babu lokaci, a yi haƙuri, amma idan ana buƙata a haɗaɗɗensa akwai shi, insha Allah za a iya zuwa a karɓa, kuma in tura muku za a iya tura muku. Shi kuma ana shan shi ne a shayi ba madara, ƙaramin cokali a ruwan zafi, ƙaramin kofi, safe dare, safe dare ko safe da yamma, duk za a iya amfani da shi sau biyu a rana. Wannan kenan, 'yan uwa masu albarka. Nan muka kawo ƙarshen wannan wato maudu'i mai albarka, wato akan wannan ciwo mai haɗarin gaske, wato kansar bakin mahaifa. 'Yan uwa masu albarka, ba za mu gushe ba, za mu ci gaba da tallata muku wannan mashhurin magani mai suna wato Matanka Nawa, mai take wato Matanka Nawa. Wannan magani yana matuƙar tasiri sosai akan duk abin da ya shafi wato matsalar wato azzakari. Wato azzakari, 'yan uwa, duk mutumin da ya samu matsala a al'aurarsa, gaskiya ya samu tawaya mai ƙarfin gaske. Dole ya yi ƙoƙari ya nema wa kansa lafiya, domin harkar abin da ya shafi wato al'aura ba abin wasa ba ne. Kuma gaskiya istimna'i da yawa yana haddasa wannan matsala. Ina fata an gane. Da haka idan mutumin da yake istimna'i da yawa, in dai mutum yana da aure, gaskiya muna haɗa masa da wannan magani, saboda duk wata matsala da istimna'i ke haddasawa azzakari, in Allah da in dai ka yi amfani da wannan, za mu haɗa maka. In mun haɗa maka da wancan, in muka haɗa maka maganin istimna'i, to muna haɗa mutum da wannan. Idan baya da aure, gaskiya ba mu haɗa masa da wannan. Idan amma aurensa ya kasance bai fi wata ɗaya, wata biyu, za mu ce to ya aje, musamman in yana nesa, za mu ce ka aje sai an yi biki za ka zo ka yi amfani da wannan. Saboda gaskiya yana saurin tahariki shahawa na wato yawan saurin motsa sha'awar ɗa namiji. To kaga kar ya zamanto cewa mutum sha'awarsa ta motsa, kaga kuma babu abin da za a yi, abin da ya shafi mu'amalar saduwa, kaga akwai matsala, za a iya komawa ruwa. Allah ya kiyaye. Da haka gaskiya masu aure kaɗai suke amfani da wannan magani, marasa aure ba sa wannan. Da haka in dai mutum baya da aure, shi yasa duk wanda suke bibiyan mu, in dai mutum ya kira mu ko ya mana magana ta WhatsApp akan matsalar istimna'i kuma wata matsala, to sai mun ce masa yana da aure. Idan kana da aure, to mun san kalan maganin ma da za mu haɗa maka. Idan ba ka da shi, to shi ma mun san kalar maganin da za mu haɗa maka. 'Yan uwa masu albarka, da haka da Allah a kiyaye wannan. Sai abu na gaba, wato gurare biyu ne a yanzu haka za a iya samun wannan magunguna namu. Duk sauran wasu magunguna da suka shafi wato basir, ulcer da sauransu, akwai nan Haɗeja Road, kwanar kotu, akwai wani shago ana ce da shi wato Darul Ansar Islamic Chemist. In an je nan, insha Allah za a samu irin waɗannan magunguna a wajenmu, a wajen wannan mai shago, kamar na su ƙarfin maza irin wannan, kamar na su basir, kamar na su sanyi, kamar na su ulcer, kamar na su abin da ya shafi wato typhoid da malaria, na ciwon diabetes, ciwon siga, na su hawan jini, duk za ka samu waɗannan. Su ne kaɗai za a iya samu a nan. Amma in kana da wata matsala, in ka bibiyi shafinmu ko kuma ka zo ko ka mana magana ta WhatsApp, insha Allah za mu saurare ka. Inda hali za ka iya zuwa, in ba hali kana nesa, za mu iya magana da kai a tura maka da saƙon maganinka. Sai kuma gu na biyu, a nan kwanar kasuwar 'Yan Kaba, titi mai kwalta, akwai wata filazar Ɗan Sharu, akwai wani shago ana sai da kayan cosmetic na mata. To akwai Islamic a cikin shagon, an haɗa ɓangare ɗaya Islamic, ɓangare ɗaya kuma kayan mata na kwalliya. Mai sunan shago ana ce da shi Shafi'u Ɗan Mama. Shi ma in an je insha Allah za a samu wannan da sauran kalar kalar magungunan mu insha Allah. 'Yan uwa masu albarka, kad a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. 'Yan uwa masu albarka, sai albishin da nake son insha Allah ga 'yan uwa masu albarka masu bibiyan mu a koda yaushe, jira suke mu ɗora, muna kuma godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci, da irin gudunmuwar da kuke ba mu da haɗin kai na bibiyar shirye-shiryen da muke gabatarwa. Ba abin da za mu ce da ku sai dai Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara danƙon zumunci. Kuma Muna jin shawarwarinku kuma da kuke bamu, muna ƙoƙarin mu bibiya. Kuma alhamdulillahi da Allah, idan an kira waya ba a ɗaga ba, a yi haƙuri, mutane suka yi yawa. Idan kuma an yi magana ta WhatsApp ba a amsa ba, shi ma dai a yi haƙuri, mutane suka yi yawa. Wasu daga cikinku suna da haƙuri kuma suna da fahimta, in an suna karɓar kuma uzuri, in an nemi afuwa suna yafewa. Wasu kuma sai su kamar ko wulaƙanci ne, gaskiya ba ma yi. Kullum mu addu'ar mu, mu a gudu tare a tsira tare, kuma kullum muna addu'a kar Allah ya kawo wato wata damar da za ka wulaƙanta wani. Ba ma wulaƙanci, sai dai abin da ba ma iya ɗauka gaskiya, tambaya ta rainin hankali. Yawwa, ga inda abin da ake tambaya, ga kuma inda mutum ya dosa, kaga wannan babu daɗi. Sai kuma yawwa, ci gaba da albishir ɗin, wato akwai muna magana akan abin da ya shafi wato magani. To insha Allahu ta'ala muna nan muna ta bincike akan wato cutuka da kuma magani. Sannan kuma mun ɗan dakata ne da abin da ya shafi wato matsalolin istimna'i, amma insha Allah muna nan muna ci gaba da. Na'am. Da haka insha Allah za mu ci gaba da bayanai, don mun tsaya akan abin da ya shafi wato illoli istimna'i guda 130 da wani abu. Insha Allah za mu ɗora in hali ya yi, sati mai zuwa za mu ɗora akai bi iznillah ta'ala. Muna sa ran akan wannan, saboda harka ce ta ilimi, dole sai ka tsaya ka yi bincike, ka ga wato gudunmuwar da malamai likitoci na musulunci da suka bayar da akan zaƙulo cutuka ko illoli da wannan ɗabi'a take haddasawa, da kuma abun da Allah ya sa, subhanahu wa ta'ala ya sa muka karanta, da muke da ilimi, muke da kibra, muke da gogewa a kansa. Insha Allah za mu ci gaba da zaƙulowa. Wasu za su iya cewa ana ta magana akan wannan, wato wannan abun illa ce babba. Waɗanda suke yi muna masa fatan Allah ya yaye musu ita wannan matsala, wannan cuta. Waɗanda kuma suke sha'awar shiga, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su ci karo da irin waɗannan bidiyon na sauran 'yan uwa su nisanta, saboda abin yana da haɗari sosai. Mu da muke kan wannan ƙadari, a gaskiya muna jin abubuwa da yawa. Akwai wanda ya makance gabaki ɗaya, akwai wanda mutuwar ɓarin jiki ya haddasa masa, akwai wanda gabansa zazzagowa ya gabaki ɗaya, akwai wanda jini ne yake fita gabansa, akwai wanda fitsari ma baya yi. Idan an zo ɓangaren ko mata, abin ba a cewa komai, wata haihuwar mata daina yi ya haddasa mata wannan. Haka ma maza su ma ana samun wannan matsalar, maniyyi ya tsinke gabaki ɗaya. In ko maniyyi ya tsinke, to haihuwa sai dai ta Ubangiji. To mutane, jan hankali na, in an zo maganar magani ba a juriya. Shi sa duk gaggawarka, dan ka ga namban mu ko ta WhatsApp ka yi magana magani magani, ba ma ba da magani kai tsaye, saboda ilimi muke amfani. Kuma ba mu ce wai sauran masu ba da magani ba, masu bayanai ba su da, a'a. Ka san kowane tsari kuma kowane mutum da irin yanayin da yadda yake tafiyar da al'amuransa. To gaskiya mu muna tsaya mu yi bincike, mu ji me ya haddasa abun, me matsalar. Wani mutum in ba ka biyo masa ta wata hikima ba, ba zai taɓa gaya maka abin da yake ba, sai ga yana nuku-nuku. To tambayoyin da muke suna amfanar waɗanda ake wa tambayoyin, sai ga ya fito ƙarara ya gaya maka. Akwai wanda za a ga matsalar tasa ce, amma wai sai jingina shi a wani, ko wata matsalar ta ce sai ta jingina a wata. Me a ciki? Ki yi bayani ko ka yi bayani, sai a san me za a maka, a taimaka maka. To da haka ina jan hankalin 'yan uwa maza da mata, da Allah duk wanda yake da wata matsala, ba wai lallai sai wannan masturbation wato istimna'i ba, ka fito ka yi bayani, sai a san me za a maka. Wace kunya, duk mutumin da Allah yana ganin mu ai ko, tunda shi ya ce ibudullaha ka annaka tara, fa in lam takun tara fa innahu yaraka. To ina mutum ɗan uwanka, yi bayani sai a san me za a maka. Allah subhanahu wata'ala ya ƙare mu lafiya, Allah ya rufa mana asiri, Allah kuma ya datar da mu. Marasa lafiyar mu duk inda suke, ya Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Mu kuma da muke lafiya, ya Ubangiji Allah ya ƙare mu lafiya. ‘Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka, wato Ashifa'u min kulli da'in lassam. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.